La famille, labari da ɗumi-ɗumin shi, 'yan majalisa a France suna can suna ba hamata iska. Ko in ce dubitoci suna ba hamata iska. Wasu na ganin ai gabas ta yi dama-dama, wasu na ganin ai yamma ta yi sauƙi-sauƙi. Saboda haka nan ba dama ba sauƙi. Gani da yau da ya kori shi, kalli ga bidiyon nan.
Bagarre entre députés à l'Assemblée nationale sur fond d'euro numérique et de fin du cash, on vous explique.
Zaka la famille, abin da ya wuce duk inda kuke tunani. Da wannan nake amfani dama ku mana sharing bidiyo kowa ya gani, ya tabbatar da cewa samun ci gaban mu shine kuma bayan su. Yau za a waye gari cikin France ku tuho na tashi, ka san dai duka yayi duka. A zana mini cikin comment sai Tchiani.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da Juma'a, yau muna le 17 octobre 2025. Wannan labari ya zo ne daga shugabannin ƙasarmu na CNSP masu albarka. Kun san can baya ƙasar China ta yi wata yarjejeniya da ƙasar Nijar a wancan lokaci, lokacin 'yan siyasa. Kuma wancan lokaci ƙasar Faransa take da kaso mai tsoka, Nijar a ɗan mata. 'Yan siyasa suka raida da wannan, suka yi wata kwantara da ƙasar China, wanda ƙasar Nijar ita adda mai, amma ita kamar ɗan mata ake yi. Faransa take jaye arzikinta da ita da ƙasar China. Kina ƙasar Nijar kamar suna da man fetur ne, kamar kana da rijiya amma kai baka shan ruwanta, maƙwabtanka ke shan ruwanta. To wannan shine aka yi ma Nijar, aka yi lalar kwantara. Yanzu mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani ya ce daga nan zuwa kwana 13, le 30 octobre kinga da muke, idan ƙasar China bata zaka cikin ƙasar Nijar ba, ta nemi a yi yarjejeniya wadda za ta gyara ƙasar Nijar, to wannan pipeline za a kace shi, a hana mai zuwa can yana kan mai, kuma za a kace wannan kwantara kwata-kwata, sai dai a biɗi wata ƙasa a bata wannan kwantara. Wanda ƙasar China kwana 13 ya rage musu, wanda za su shigo idan suna so a yi sabuwar kwantara tsakanin Nijar da ƙasar China. Kun san a can baya ƙasar China tana kwashe arzikin man na fetur, ɗanyen mai, tana taya da shi ƙasarta, tana sarrafa abubuwa da dama. Nijar ba zai gyara ta ba, kuma aka yi kwantarar da ba za ta gyara ƙasar Nijar ba, sai dai ta gyara ƙasa biyu, ita ce ƙasar France da ƙasar China. Wanda yau zawar CNSP suka ce wannan kwantara ba su raida da ita ba, wanda muna yi musu fata na alkhairi. ‘Yan uwa, sannan akwai jan hankali da nake son in yi ma ƙannena, duk da suna da saɓanin ra'ayi da ni, amma ni masoyanku ne. Ku bar da wani wanda zai zauwa ya sa ku ku tai ku ɗoka ma kanku zunubai. Menene ya sa haka? Wani yana amfani da followers ɗinku ne don ya cimma buƙatar shi. Ya zaka ya kawo muku wata magana, ku tai ku zo ku ta zage-zage, ku raba kanku da shi. Yawanci duk yaran ga ƙannenmu masu wannan zage-zage, wallahi ba ƙadiyar su ce ba, saboda su yaran ne wanda ba su shiga hanyar mutum. Amma menene yake sa su zage-zage? Wallahi wani zai zawa ya ce musu, ai wanan can kaza, ai wanan can kaza, sai a yi amfani da followers ɗinsu su tai su ɗoka ma kansu zunubai gobe ranar alkiyama. Wallahi ku sani da cewa duk masoyanka ne shine mai zawa ya ce maka, wane ka bari abu wanda ranar gobe alkiyama Allah zai kama ka da laihi. Duk abin da mun ka faɗi gobe gaban Allah za mu zo mu ba da shaida shi akan abin da mun ka sani. Abin da ko ba mu sani ba, mu ba da muna shiga cikin sharba shanu. Yau followers, ku diba 'yan uwa makwabta 'yan Najeriya, followers suna amfani da shi, suna samun kuɗaɗai, suna tallace-tallace, suna yin abubuwa na siyasa, suna yin abubuwa da dama, sun maida shi neman kuɗi. Amma mu 'yan Nijar followers ɗinmu ya zama na zage-zage, ya zama wanda ake amfani da mu, mu biya buƙatar wani, mu mu koma haka nan. Yau ɗan uwa, idan kana da followers, wani ya zaka ya ce maka, wane ina son ka yi magana akan ayyimin kaza, sai ka ce mai nawa za ka bani? Ku yi kwantara ku da shi, nawa za ka bani in zo in yi maka wannan magana ta bi duniya? Sai ka ce mai, idan ya ce mai ba komi, sai ka ce mai to na ji, a ƙyale shi. In wani ya zaka ce maka, wani ina wani ya min kaza, da Allah ina son ku to ku caccake shi, sai ka ce nawa za ka bani? Saboda followers ɗinka ne ya zaka inda kake. Ba dan kana da followers ba, wallahi ba zai zakwa inda yake ba. Yan uwa, wannan followers ba mutum ya bi dan muku shi ba, dagewar ku ta bi dan muku wannan followers. Ku bare da wani kadiya ta wani tana zauwa tana hawan ku. Yau gaskiya aka ce, ko da kana da saɓani da mutum, idan ya gai gaskiya Ka so gaskiyar shi, ka ƙyale saɓanin da a tsakanin ku can da Allah. Amma gaskiya ita ba ta mutum ba ce ba. Yau magana ga da ni faɗi duka gaskiya ce, ba tawa ba ce ba. Gaskiya gona Allah ce, gaskiya gona Allah ce. Wallahi ƙannena, na sani da cewa duk abubuwan da kuke yi, wallahi ba ƙadiyar ku ce ba, lamarin wani ne yake hawan ku. Sai yanzu kamar ni, sai in ce ai wani ya min kaza, wani ya min kaza, masoya na sai su kai wannan su ta zagi ne. Wallahi ku san da cewa mutane suna maida ku ne kamar baku da wayo, suna amfani da followers ɗinku don su cimma manufarsu. Idan mutum ya zaka ya kawo maka wani talla ko ya kawo maka wata magana akan wata ƙabiya, ku yi kwantara da shi, nawa za ka bani? Ku yi kwantara da shi, nawa za ka bani maka wannan aiki? Idan ya biya sheka, ko da ka samu zunubi gobe ranar alkiyama, to ai an biya sheka kuma ka samu wani riba bisa ga wannan. Amma abin da baka samu riba bisa kai ne, kai ta ɗoka ma kanka ashar, kai ta ɗoka ma uwayenka ashar, kai ta ɗoka ma kanka abubuwan da ranar gobe alkiyama Allah zai tambaye ka akan shi, ka ba da shaida ba ka da shi. To amma in ma an biya sheka, to wannan abu ma ya yi maka. Ku bar kuma yaddan mutu ya zaka ya kawo muku cewa wani ga abin da nake son kai min, ka tambaye shi nawa za ka bani, nawa za ka bani maka shi. Ko da ya ganka, wallahi dan followers ɗinka ne yake kamnaka, ba dan kana da followers ba, ba zai zauwa ya kawo maka wata magana ya ce ka tai kai min ba. Ai duka in sun kaza ka so kawo muku kwantara, suka ce ku yi musu kaza, sai sun ce wani dan Allah ku da murya ku ga zuwa nesa, ga wani abu ana so. Ni wallahi a ɗan Niger, ni ban da wani bangaranci. In dai ɗan Niger kake, wallahi ɗan uwana kake. Duk wani saɓanin ra'ayi da ke gare ni, kai dan wajen Bazoum kake, kai wajen kaza kake, a'a, ce Nigerian kai ɗan uwana ne. Wannan shine aƙidata. Ƴan uwana, ku bar da kuna ɗoka mu kanku zunubai, ku bar da kuna ɗoka mu kanku abin wani ya hauku, ku bar da wannan. Wallahi ku sani da cewa duk abin da kuke yi, duk abin da muke yi, yau bidiyon ga da nake yi ya hitar zamanawa, ya zama na duniya. In na yi abin da ba daidai ba wannan cikin wannan bidiyo, gobe ranar alkiyama sai an tambaye ni akan wannan magana da ni. Idan bayan na rasu aka maido bidiyo na, sai an ce ku diba abin da wani ga faɗi. In na yi wani abin da an na sheri, wallahi za a sako shi. Wani da ya gani ya min cinuwa, wani da ya gani yan abin alheri na zai ce kai Allah ya ji kanwa ne. To mu yi abin da ranar babu mu a ce Allah ya ji kanmu da a ce Allah shi wadaran mu. Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Wannan safiya ta Juma'a, Allah ya sada mu da alkhairai, Allah ya raba mu da shirin komi kankanta shi, Allah ya ɗauka darajar Nijar da 'yan Nijar duka baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'aikatan kasuwanci da masana'antu ta Nijar ta sanar da sabon farashin siminti nau'in gashi nan dai. Sim wane ne, Tronde, Bigil wane ne, duka kasan Nijar ba abin da ake yi da Hausa sai da yaren wata ƙasa. Inda farashin daga masana'antun daga masana'anta ya tashi daga jika 40 zuwa jika 47. Ku ce kawai an ƙara ma siminti kuɗi, ku hutar da kanku insha Allah. A kowace ton tare da ƙarin jika 2 na suhuri. To masha Allah, Ubangiji Allah ya ba mu kuɗin saya, muna muku fata alkhairi. Amma da so samu ne gwamnati ta so motoci ta raba shi ko ina da ta huta insha Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah, abada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Wannan rahoto ne daga maƙiyanmu, wanda kowa dai ya riga ya san yadda, wanda duk wani mai hankali ya san ya muke da DW. To amma gaskiya ita idan ta bayyana babu yadda sun ka iya. Su da kansu suke yaɗawa a yanzu tabbacin cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta riga ta sai ma sozawan da kayan yaƙi. Alhamdulillah. Ita gaskiya ko daga maƙiyi ta fito ana karɓanta, akan yi aiki da ita saboda nuna ma duniya shi maƙiyi komi zama maƙiyinsa, to akwai gaskiyar da bai isa ba ya ɓoye. Amma duk da haka, a tattare da haka, lalle muna kira kullum ga mutane da ai hankali. Waɗannan mutanen azzaluman mutane ne. Waɗannan gidajen radiyuka irin su DW, irin su RFI da sauransu, gidajen radiyuka ne waɗanda kowa riga ya san wa suke ma aiki. Assalamu alaikum.